Malam, tambaya ta ita ce, ni ne na baiwa abokina aron kuɗi, wato $200, a lokacin da dollar to naira yake 1660 naira. To yanzu malam, gashi dala ya faɗi kuma bai biya ni ba. Shin malam, yanzu in zai biya, zai biya ni a kuɗin rate ɗin da ake kai ko kuma zai wannan? Saboda da kasuwanci ne da riba da zan ɗan samu wasu abubuwa a kai. Don haka nake roƙon malam ya amsa mu, daga Suleiman Abubakar.
Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala a cikin taba'a sabuwa tasa na Fatawa Islamiyya, volume na 2, namba na 414, ya ce abin da ya dace ka yi shine za a biya ka ne a irin kuɗin da ka ba da bashi. Wannan shine ka'ida da musulunci. Kuɗin da ka ba da bashi, irin wannan kuɗin ne za a biya ka da shi. Misali, ka ɗauki bashin dala 200 ka bashi, to idan ya tashi dawo maka da shi, ba damuwarka ne nawa ne canjin dala ga naira ba. Eh, yanzu yana nan wajen 400,000 ko sama da ko ƙasa da haka da kaɗan. Akwai lokacin da ya kai dala 1,000 kusan da 700 ko abin da ya kama da haka. Allah ta'ala ya ƙara wa kuɗinmu na Najeriya daraja da kuɗin Afirka ga baki ɗaya daraja. To a wannan halin ya zo biyan ka, a ƙa'ida kuɗin dala ɗin zai baka, zai ɗauki 200 ya miƙa maka. In dalan Amurka ne, irin ta zai ɗauka ya baka, shine ka'ida. Har ma Ibnu Usaimin rahimahullahu ta'ala yake karawa da cewa in a lokacin da za a ba da bashin sai aka yi yarjejeniya, zan baka bashin dala 200 a yanzu 17 ga Ramadana, za ka biya ni a ainihin 17 ga Shawwal watan gobe, amma akan naira za ka bani. Sai muka yi agreement, sai ya ce to riban nasi'a na shiga ciki, yana iya zama riba. Saboda me? Saboda hadithin da na kawo lokacin da muke tafsirin Ali Imran nan, ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Kaga Ali Imran aya ta 130. Karkashin wannan na kawo hadisi na Muslim rahimahullah da shi ya dogara na 1578 da yake cewa الذهب بالذهب والفضة بالفضة. Karshen sai ya ce yadan biyadin, mithlan bi mithlin, sai kuma ya ce sawa bi sawa. Sai ya ce fa idza ikhtalafu hadhihi al-asnaf fabi'u haythu, fa idza ikhtalafa hadhihi al-asnaf fabi'u haythu shi'tum, lakin yadan biyadin. Sai dai ya zama hannu da hannu. Idan kuɗi suka saba tsakanin naira da dala, babu dama a ba da bashi a naira a ce a biya a dala, ko a bayar a dala a ce a biya a naira. A kuɗin da aka bayar ake biya. Sai dai idan ranar biyan ta yi, ba gobe ga biya ba, kamar 17 ga Shawwal ta yi, bayan wata da aka zo biya, sai shi mai biya sai bijiro ce zan iya baka a naira ko a dala, bayan kai naka a dala ka bashi, to kana da zaɓi. Kana iya cewa eh, ba ni dalar da na baka. A kana cewa a'a, dala 200 zan karɓe ta a naira, amma kuma sai a bayar da canjin dala a naira na ranar da za a biya, ba ranar da aka karɓi bashi ko na jiya ba, ranar da aka yadda. Dole sai an bari ranar ta zo, sai a ce to a yau zan baka, kana son dala 200 ko kuma canjin dala 200 a naira na yau? To a nan ya zaɓa yayi. Amma inda garan da aka ba da bashin ne a dala aka ce za ka biya ni a naira amma a rana kaza, to wannan bai yi ba. Saboda hadisi ya ce fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u haythu shi'tum lakin yadan biyadin. Ana so ya zama a ranar da za a yi ne za a yi. Wallahu ta'ala a'lam.